Mafi girman abin mamaki da aka taɓa mun fatawa a kai a duniya shine wata baiwar Allah da ta kira ni, ta ce da ni mijinta ya mutu ya barta da 'ya'ya guda biyar, kuma bayan ya mutu yanzu an raba gado an ba wa waɗannan yaran, amma ta ce mun, "Malam, ina rantse maka da girman Allah, babu ɗaya daga cikin 'ya'yan nan nasa." Ashe ana iya samun haka. Ta ce 'ya'yan nasa ne, na ce a shari'ar musulunci 'ya'yansa ne. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce alwaladu lil firash. Allah ya baki amana, ke kika ci amanar. Allah ya damƙa miki, ke kika kirkewa. Ashe waɗannan 'ya'yan naku ne kafin su zama na ubanninsu. Shi yasa a cikin Alƙur'ani Allah ya ce ɗan naki ne, shi kuma uban an haifa masa ne, bai ce nasa ba ne. Shi yasa Allah ya ce wal walidatu yurdi'na auladahunna. Iyaye mata za su shayar da 'ya'yansu.